Allah sarki, na san watakil iyaye mata da dama a ƙasashenmu na Afirka na cikin fargaba a yanzu bayan da aka alakanta mutuwar yara aƙalla 70 a Gambia da wasu magungunan tari.
WHO recommends all countries detect and remove these products from circulation to prevent further harm to patients.
Ku kwantar da hankalinku, an fara ɗaukan matakai kan lamarin. Inda a halin yanzu ma wani kwamitin 'yan majalisa da ke bincike ya gayyaci ministan lafiya na Gambia da kuma manyan jami'an hukumar kula da ingancin magunguna a ƙasar domin su zo a yi bayani. To ko me ya faru kawo yanzu? A watan Yulin shekara ta 2022 ne hukumomin Gambia suka gano ƙaruwar cututtukan da suka danganci ƙoda tsakanin yara. Lamarin da ya janyo aka aika da samfurin zuwa ɗakin gwaje-gwaje a Senegal da Ghana har suka gano cewa cututtuka ne da ke da alaƙa da waɗannan magunguna guda huɗu. A cewar hukumar kula da lafiya ta duniya WHO, magunguna suna ɗauke da sinadarai biyu masu guba. A Najeriya ma, hukumar kula da ingancin magunguna da abinci wato NAFDAC ta fitar da sanarwa inda ta hana shigowa da kuma sayar da magungunan. Ta kuma umarci iyaye da su tabbatar da cewa babu waɗannan magunguna a gidajensu saboda haɗarinsu. To ko menene ke cikin waɗannan magunguna? Bincike ya nuna cewa magunguna na ɗauke da wasu sinadarai masu matuƙar ƙarfi. Sinadaran ba su da kala kuma ba su da ƙamshi, shi yasa yake da wuya ka iya gano cewa magunguna na ɗauke da sinadaran. An samar da magungunan ne a ƙasar India, kuma a yanzu hukumomin lafiya a ƙasar sun haramta wa kamfanin da ke yin magungunan daina samar da maganin tarin. Maiden Pharmaceutical shine kamfanin da ke mallakin gurɓataccen magungunan kuma suna sayar da yawancin magungunan ne a Afirka. India dai na samar da kashi 1 cikin 3 na magungunan da ake amfani da su a duniya. A halin yanzu dai, gwamnati a Gambia ta hana sayar da waɗannan magungunan kuma ta ƙaddamar da shiri inda ake aika hukumomi su je gidajen mutane domin ƙwato waɗannan gurɓatattun magungunan. Yanzu tambaya a nan ita ce, ko an sayarwa wasu ƙarin ƙasashe da magungunan nan? Na san za ku so ku san ta yaya za ku iya kare yaranku. Na farko dai ku fara dubawa a gidajenku ko kuna da waɗannan magungunan. Idan kuna da su, ku tabbatar cewa ba ku yi amfani da su ba. Idan yaranku suna fama da gudawa ko ciwon kai, ku garzaya da su asibiti domin samun kulawa daga likitoci cikin gaggawa.